Shekarunmu Ɗaya. Babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. A take ransa ya bashi motar nan ta Mahuta ce, sai dai ta yi nisa. Sannan ya ci gaba da bin sawun motar. Daga bisani ya yi fakin ya kuma tracking number. A daidai nan wajen ake nuna masa alamar number da yake tracking ɗin tana nan. Ya sauke ajiyar zuciya gabansa yana faɗuwa. Ya fito daga cikin motar ya yi lock nata. Ya doshi gate house ɗin da ransa ya bashi nan ne. Cikin sa'a ya turo ƙofar gate ɗin sai ya buɗe. Ya hango mai gadi zaune, ga motar da ya biyo fake a gefe. Babu wani ɗar, ya nufi inda mai gadin yake ya bashi hannu suka yi musabaha. Kafin ya ce, "Please, ko yallaɓai na ciki? Mun yi waya yanzun ya ce min yana hanya." "Eh, yanzun ya shigo. Amma ya san da zuwan naka ne?" "Eh, ya sani." Da to kawai mai gadin ya amsa saboda ba ma yaro ba ne. Dr. Darma kuwa ƙirjinsa ke ta bugawa, babu wani tsoro ya doshi wata kwana da za ta sada ka da hanyar falon gidan. Yana shan kwanar ya hango Mahuta tsaye shi da wani saurayi yana miƙa masa wata roba ta Swan suna magana. Sai dai bai jin me suke faɗa. Tsaye ya yi cak yana tunani. Sai kuma ya saki wani miskilin murmushi irin na tsantsar mugunta ya ci gaba da tunkaro su. Kan idonsa saurayin ya shiga cikin falon. Mahuta na juyowa ya yi arba da Dr. Darma na nufo inda yake. Gabansa ya yanke ya faɗi. Ya zaro ido yana yin wata zabura. Dr. Darma ya kuma sakin murmushi a karo na biyu, yana zaro wayarsa da Mu'az ke kira. "Hello?" Sai kuma ya ce, "Ta wannan layin nawa za ku bi diddigi har ku gane inda muke. Da kun iso za ku ga motata gaban gate ɗin gidan mai orange ɗin gate." Ya faɗa yana yanke wayar. Sai ga ƙatti guda uku sun fito daga cikin falon suna tunkaro su. Da manyan makamai a hannunsu. Yayin da Mahuta ya wuce ciki da sauri cikin tashin hankali. Yana tunanin yaya aka yi wannan ƙaddararren yaron ya gano inda suke. Yana shigowa ya samu Ahyan da Ikihi na dambe saboda ta ƙi yadda ta bata ruwan da ya su a bata. Wanda dama tun ɗazun da ta sume Ikihi ta yayyafa mata ruwa ta farka, shine ƙattun suka nuna mata makamai wai sai ta sha ruwan. Shine ta ƙi yadda har suka fara dambe da ita. Suna cikin damben Mahuta ya kira ƙattun. Suna fita Ahyan ta fisge face mask ɗinta. A take fuskarta ta bayyana. Ahyan ta kama murmushi, ta matso ta fincike ta, ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Suka kacame da dambe. A daidai nan Mahuta ya shigo ya bi su da kallo, saboda ganin Ahyan ta haye saman Ikihi tana ta jibgarta cikin zafin zuciya. Wanda ita kanta Ahyan ɗin bata san tana da wannan zuciyar ba. "Bilkisu, meye haka kuke yi?" Da sauri Ahyan ta ɗaga ta ta juyo suka haɗa ido da Mahuta. Gabanta ya faɗi, ta zaro ido tana miƙewa tsaye. Ikihi ta yi kukan kura za ta cafko ta. Mahuta ya dakatar da ita. Hakan ya yi daidai da shigowar Dr. Darma cikin falon. Daga tsakiyar tafin hannunsa yana ɗigar da jini. Da alama ya sha artabu da ƙattun ne. Ahyan na ganinsa ta saki kuka da gudu ta nufe sa. Tun kafin ta iso ya buɗe mata hannayensa. Tana isowa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa tana faɗin, "Bro, kai kaɗai ka zo? Ciwo suka ji maka?" Ta faɗa tana kama hannun nasa mai zubar da jinin tana dubawa. Bai iya furta komai ba, duk da suna cikin yanayin tashin hankali. Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi da wannan rungumar da Ahyan ta yi masa. Sai dai ya dake sosai. Ya bi Mahuta da kallo saboda ganin yana saita shi da bindiga. Murmushi ya saki mai ciwo kafin ya ce, "Ina mazan suke? Daga kai har su duk lusarai ne, ban ga namiji a cikinku ba. Ka ji kunya da ka tsaya haɗa kai da jahilar ƙanwarka da shaye-shaye ya gama birkita ma brain. Kai kana ganin za ka ci nasara a kanmu ko?"
Ina so ka sani duk wanda ya dogara ga Allah, insha Allah sai ya isar masa da komai. Wannan bindigar banzan ba zai saka na fasa faɗan abin da na yi niyya ba. Nan gaba kaɗan za ka san lallai ka yi kuskuren haɗa wasanka da ɗan ƙaramin yaro. Kuma yaron ma talaka. Kar ka manta, last time da ka saka aka sace ni na barka. Sai dai tunda har abin naka ya zo kan bestie na. Ya ƙare maganar yana dalla yatsun hannunsa guda biyu cike da izza yana hura hanci. Ita dai Ahyan na maƙale a jikinsa tana mamakin izzarsa da rashin tsoronsa. Duk da dama ta san jarumi ne bai da tsoro, amma ta yi mamaki da ya ga bindiga bai tsorata ba. Ke kuma tinkiya daƙiƙiya, da ke za a haɗa baki a ci mutuncin 'yar uwarki mace? Sai dai ban yi mamaki ba, saboda dama duk ɗan shaye-shaye bai da maraba da dabba. Kai, ya ishe ka haka. Kana zaton ka isa ka shigo har nan ka same ni kana min wannan burgar banzan taka kuma ka fita salin alin? Idan ma kana wannan tunanin, to ka yi gaggawar dainawa. Da kai da ita a yau. Shiru ya yi, ya kama ɓaɓɓaka dariya. Duk da maganganun Dr. Darma na sukar zuciyarsa. Amma sai ya basar ya kama dariyar ƙeta saboda ganin wasu 'yan daba su biyar sun shigo cikin falon, wanda yanzu ya musu flashing suka iso. Yayin da Ikihi ke zaune tana kallon su, tana kuma tunanin dama yayanta ya san Dr. Darma kenan? Shi ne ya yi amfani da ita saboda ya cimma wata manufarsa? Me kuke jira da shi ne? Ina so ku farka min cikin banza, ku yi gutsi-gutsi da namansa. Dr. Darma ya yi saurin cika Ahyan da ta fara kuka saboda a zatonta ba zai iya da ƙattun ba. Suna da yawa, ga ciwo ya ji, ga kuma bindiga a hannun Mahuta. Wani irin mugun kallon tsana ta watso ma Mahuta tare da faɗin, "Ban taɓa jin tsanar wani ba kamar yadda nake jin taka. Insha Allah sai ka wulaƙanta a idon duniya. Mugu azzalumi." Shiru ta yi saboda ganin Dr. Darma da ƙattun suna artabu. Mahuta na tsaye yana kallon su gabansa na faɗuwa. Yana mamakin jarumtar yaron. Yayin da Ikihi ke zaune tana bin sa da kallon tuhuma. A daidai lokacin suka ji harbin bindiga da jiniyar motar 'yan sanda. Antar cikin Mahuta ta kaɗa, yayin da ƙattun suka saki makamansu za su gudu. Da sauri Ahyan ta duƙa ta ɗauki wani ƙarfe ta jefi Mahuta da ke ƙoƙarin buɗe wata ƙofa shi da Ikihi za su gudu. A daidai gwiwar ƙafarsa ta dama ƙarfen ya sauka, ya saki ƙara ya faɗi. Yayin da Dr. Darma ya riƙe ƙatti biyu, sauran suka fita da niyyar su gudu. Sai suka yi clashing da police kusan guda 12 da ke ƙoƙarin shigowa cikin falon. A take suka tasa su da bindiga, yayin da wasu suka shigo tare da Mu'az. Dr. Darma ya hankaɗa ƙattun suka faɗi ƙasa. Mu'az kuwa da hannu ya nuna masu Mahuta da ke yashe ƙasa riƙe da gwiwar ƙafarsa. Yayin da Ikihi ke ta zare ido gabanta na dukan tara-tara. Gaba ɗaya aka kama su, suka fito daga cikin falon. Ahyan kuwa hijab nata Dr. Darma ya matso gabanta ya gyara mata. Suna kallon cikin idon juna cikin wani yanayi. Idanunta cike da ƙwalla. Sai ya girgiza mata kansa alamar kar ta yi kuka. Ta lumshe ido ta kuma buɗewa. Murya can ƙasa ta ce, "Bro, sannu da ƙoƙari ka ji? Yanzu sai mu je ka yi dressing ɗin hannun naka ko?" Kansa kawai ya gyaɗa mata bai yi magana ba. Haka kawai ta rungume sa ta rushe da kuka. Shi dai Mu'az na tsaye yana kallon su yana ɗan murmushi. A daidai lokacin kuma AA Mashi da wasu police suka shigo cikin falon. Da wani irin kallo mai wuyar fassara AA Mashi ya bi su da shi ba tare da ya yi magana ba. Yayin da Mu'az ya danne dariyarsa saboda kishin da ya gani ƙarara a fuskar kowannensu, daga Dr. Darma har AA Mashin. Ahyan kuwa bata damu ba, Ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi, ta yamutsa fuska tana cika Dr. Darma ta ce, "Bro, mu je ko?" Yana wani hura hanci haɗe da shan ƙamshi ya yi gaba, ba tare da ya ce komai ba. Da hannu AA Mashi ya yi ma police ɗin alamar su je, saboda dama babu kowa cikin falon. Ahyan, kina ganina shine zaki wuce ki bi wani? Cak ta tsaya ta juyo ta kalle sa sama da ƙasa. Tana yamutsa fuska ta ce, "Waye wanin?" Na ji, wani ne ba? Amma ya fi ka, tunda ya ajiye komai yake yi ya zo nan cikin ƙila waƙala. Ba tare da ya damu da abin da zai same sa mai kyau ko akasin haka ba. Idan har kai na tsaya zaman jira, da kafin ka zo komai marar kyau ya faru da ni. Yanzu ka yi adalci kenan Abdallah? Matsayinka na mijin da zan aura, har sai ka zo da police? Me yasa ba za ka fara zuwa ba, su sun biyo ka daga baya? Sai kuma ta girgiza kanta za ta wuce. Kin gama? Haba Ahyan, ya kike so na yi da raina? Sadda na ga saƙonki, lokacin kusan mintuna 20 da kika turo sa. Bayan na gani, na tafi police station na yi masu bayani. A gabana suka yi tracking na number ɗin, shine muka zo. Ashe ban miki gwaninta ba? Ni ba rago ko matsoracin namiji ba ne. Iya abin da na sani, gara ko meye a ce da sanin hukuma. Idan na zo ni kaɗai, abu marar kyau ya faru, ko kuma da ni da ke duka aka cutar da mu, wa gari ya waya? Numfashi ta sauke, saboda ko yaya ta ɗan gamsu da kalamansa. Shikenan, ka yi haƙuri. Dama shi ma bro na tura masa saƙon ne, shi ne sai ya zo. Muna nan yana ta faɗa da su, sai ga police ɗin da abokinsa ya zo da su. Shikenan, na ga Abubakar Mahuta, me hakan ke nufi? Labarin mai tsayi ne, mu je bakin gate mu yi magana. Ba na so ka bari ya suɓuce daga hannunsu shi da ƙanwarsa. Ka san dai yana da kuɗi da fawa. Haka ma mahaifinsa. Tabbas, na san da hakan. Mu je na kira Abba na yi masa bayani, mahaifinsa. Bata ce komai ba suka fice daga cikin falon. Sai dai, ko da suka iso bakin gate, babu su Dr. Darma da Mu'az. Sai ranta ya bata suna police station. Tunanin hakan ya saka ta shiga motar AA Mashi suka ɗauki hanyar police station ɗin. Tana kuma yi masa bayanin tun farkon haɗuwarta da Mahuta da kuma yadda aka yi ƙanwarsa ta san Dr. Darma. Ta kuma sanar masa ta ji Dr. Darma na masa zancen kwanaki ya sace sa. Ok, za mu ji daga bakin shi Dr. Darma ɗin. Ta ya ya saka aka sace sa? Ok, ta faɗa. Motar ta ɗauki shiru. Can ya kalle ta ya ce, "Amma abin da kika yi ɗazun kin kyauta Ahyan?" Ya faɗa fuska babu walwala yana yin fakin gaban police station ɗin. Me na yi da ban kyauta ba? Sai da ya taɓa baki kafin ya ce, "A jikin wani na same ki fa. Shi Dr. Nura ɗin muharraminki ne da har za ki masa irin wannan rungumar? Ki haɗa jiki da shi, a kan me? Kar ki ɗauka ko ban san alaƙar ku ba ta jini ba ce." Ka ga dakata Abdallah. Ban damu da koma miye ka ɗauki alaƙar mu ba. Iya abin da na sani, ina jin sa tamkar su Affan da muke ciki guda. Ban rungume sa da wata manufa ba, saboda na fi ka sanin waye shi. Na rungume sa ne saboda kukan tausayin kaina da abin da ya faru. Ya jajirce bayan babu kowa nawa a wajen sai shi. Idan kai ka ɗauka da wata manufar na yi hakan, to mu bar shi a haka. Ta faɗa tana buɗe ƙofar ta fito ranta a ɓace. Tsaye ta hango Dr. Darma shi da Mu'az a gefen motarsa. Hannun nasa da ke zubar da jini an ɗaure masa shi da wani ƙyalle. Fuskarsa babu alamar rahama cikinta. Yana ta cika yana batsewa. Yana ganin Ahyan ta nufo inda suke, ya ƙara haɗa rai. Tun kafin ta ida isowa wajensu ya nuna mata bayanta da hannu tare da cewa, "Kar ki ƙaraso. Juya ki koma daga inda kika fito." Mu'az ya girgiza kansa. Dama tun ɗazun da ya ga yana hakan yake ba shi baki.
Amma ya ƙi sauraron sa, sai cewa yake yi zai fita harkarta. Haba bro, da me kake so na ji? Abdallah na ta caɓa min magana saboda kai. Na zo wajenka kai ma kana neman ka ɓata min rai, ka yi haƙuri don Allah.